الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وما في التوراة والإنجيل والزبور وصحف إبراهيم وموسى مما صدقه فيه العلماء بها.
Da abin da yake cikin Attaura wanda su ma'abota Attauran sun ɓoye ta, ba a ganinta, amma Alƙur'ani in ya zo sai ya ce a cikin Attaura ga abin da muka faɗa, sai ya ce huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Ya Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan simahum fi wujuhihim min asari sujud. Sai Allah ya ce zalika masaluhum fit taura. An je an ɗauko a taura an buɗe, za a ga wannan ayar a ciki, za a ga aya ce a ciki. Wa masaluhum fil injil, a cikin Injila kuwa da na tashi zan siffanta sayyidul wujud wa alamun shuhud, na ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ka zar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yujibu zurra'a li yagiza bihimul kuffar. In an ɗauko Injila an buɗa, haka magana take. Amma idan akwai tababa a gurin ku ko Yahudawa ba ku yadda da manzo Allah ba, Allah ce da shugaba qul fatu bit taurati, gaya musu ku ɗauko a tauran mana fatuluha ku biya ta in kuntum sadiqina, an gaskiya kuke yi, manzan Allah ba annabi ba ne, ku zo ku yi bayanin ya maganar nan take. To duk abin da yake cikin Attaura, shugaba sallallahu alaihi wasallam alƙur'aninsa da izo da shi ya ƙunshi abin da yake cikin Attaura da Injila da Zabura da suhufi Ibrahima da suhufi Musa. Mimma saddaqahu fihi ulama, na daga abin da maluma waɗanda suka san wannan karatun suka ce gaskiya fa manzon Allah gaskiya ya faɗa.
ولم يقدروا على تكذيب ما ذكر منها.
Kuma sannan ba su sami iko a bisa ƙaryata abin da aka ambata daga gare ta ba.
بل أذعنوا لذلك.
Bari dai sun ƙasƙantar da kansu ga wancananka.
فمن موفق آمن بما سبق له من خير.
To daga ciki sai ya zama akwai wanda Allah ya datar da shi ya yi imani da abin da ya gabata gare shi tun a sabiƙin ilimin Allah. Allah ya rubuta wannan na Allah ne, wannan na Allah ne. To fa malam, in mutum ya zo duniya duk kwarafiniyar da za a yi na Allah ne. Idan Allah ya rubuta wannan taɓaɓɓe ne, to duk kwarafiniyar da za a yi dai taɓaɓɓen ne. Ƙwarai.
ومن شقي معاند حاسد.
Da kuma wanda yake shaƙi taɓaɓɓe mai kangara kuma mai hassada ga manzan Allah.
ومع هذا
Amma tare da haka
لم يحك عن واحد من النصارى واليهود
ba a taɓa ruwaitowa daga wani ɗaya daga cikin Nasara ko Yahudawa ba
على شدة عداوتهم له
a bisa tsananin gabarsu ga annabi
وحرصهم على تكذيبه
da kuma kwaɗayinsu bisa cewa abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne,
وطول احتجاجه عليهم بما في كتبهم
da tsawon kafa musu hujja da yake yi da abin da yake cikin littattafansu,
وتقريئهم بمن طوت عليه مصاحفهم
da kuma ƙwanƙwasa kawunansu da abin da littattafansu suka ƙunsa,
وكثرة سؤالهم له صلى الله عليه وسلم
da yawan tambayar da suke wa manzan Allah, ta tambayar ma ba ta lafiya ba.
وتعنيتهم إياه عن أخبار أنبيائهم.
Da kuma Yin ta'annati gare shi daga labaran annabawan nan nasu
وأسرار علومهم.
Da asiran nan na ilmansu.
ومستودعات سيرهم.
Da abin da sirarsu ta ƙunsa.
وإعلامه لهم بمكتوم شرائعهم.
Da abin da yadda manzan Allah yake sanar da su da abin da shari'o'insu suka ɓoye, duk sai gaya musu.
ومضمنات كتبهم.
Da abin da littattafansu suka ƙunsa.
مثل سؤالهم عن الروح وذي القرنين.
Ce aka ce suka tafi can ƙasar Sham, kaje suka samu kitatuman malaman Yahudawa, suka ce da su abin da za ku yi, kun ga za mu gaya muku gaskiya, iya ƙarshen abin da za a yi ku je ku tambaye shi wata tambaya guda uku. In kuka ji ya ba da ansar su gaba ɗaya, to ku zara takobin yaƙi da shi, ba annabi ba ne. In kuka ji ya ba ku ansar gaba ɗaya bai sani ba, to ba annabi ba ne. In ya ba da ansar ɗaya bai san guda biyu ba, ba annabi ba ne. Amma in ya ba da ansar biyu, ɗayan bai ba da ansa ba, to wannan ku tafi ku rusuna a gabansa, ku je ku rusuna mar, shi ne muradin Allah. Ku tambaye shi me rai, me rai. Ku tambaye shi waye ne, wanne sarki ne da ikewaye duniya da yaƙi, ya yaƙi a duniya. Sannan ku tambaye shi labarin wasu samari na farkon duniya, duk ya muku bayaninsu. To shine suna zuwa suka tambaye shi, so muke kai mana bayani, wai shi rai meye shi? Sannan wane ne daga cikin sarakunan duniya ya kewaye duniya da yaƙi? Sannan kuma suwaye samarin farkon nan na farkon duniya waɗanda ake da wani labari a kansu muhimmi? Suka yi masa wannan tambaya. To shi shugaba, kamar yadda ake faɗa, Allah ne gabansa, Allah ne bayansa. Ya haɗiye ilimin farko da na ƙarshe. Duk ansar in suka zo suka zauna a gabansa, kafin su yi bayani ma zai iya gaya musu tambayar da suka zo da ita. To amma saboda gatan da yake da shi a gun Allah, kasancewar alhadratun rabbaniyatu tana da wani muradi a kansa wanda duk halitta sun koma baya, koma bayan sanin wannan muradin. Sai Allah ya ce da shi, yas'alunaka anir ruh. Naga an zo ana tambayar ka rai fa ya Rasulallah, to kar ka yi bayani, ka tsaya ni zan gaya ma abin da za ka faɗa. Abin da za ka ce, ƙulin ruhu min amri rabbi wa ma utitu min ilmi illa qalila. Ka gaya musu rai ba za ba wanda ya isa a gaya masa me rai. Malam, ilimin rai ya gagari halitta. Ruhu wanda ike motsa ɗan adam, wanda ɗan adam idan rai yana buƙatar ruwa sai ya dinga jin ƙishirwa, sai mutum ya ɗibi ruwa isha, sai rai ice da shi ya ishe ni haka, sai ka dakata. Idan rai yana so zai yi tafiya, sai i tashi ya kama ƙafan nan sai i dinga motsi da ita. In yana so zai ci, yana son cin abinci, sai ya motsa a jikin ɗan adam ta ɓangaren da yake so, sai ɗan adam ya ce abinci nake so in ci yanzu. Sai ya ɗauka yana ci yana ci, sai ruhi ya ce tsaya haka, sai ya tsaya. Komai ruhi ne yake yi. Yake nan ana cire rai sai a ce to ba abin da za a yi yanzu, mu tattara mutum mu je mu saka shi a cikin ƙasa, ya gama amfani. To shi wannan ruhu da idan ɗan adam da binciken ɗan adam ya kasa idrakinsa, wai me shi ake tambayar sayyidul wujud wa alamun shuhud. Sai Allah ya ce da manzon Allah, Abinda za ka ce an ruhu min amri rabbi, rai lamarin Allah ne, rai lamarin Allah ne. Ce kuma wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ilimin ku ba shi da yawa, ba ku da ilimi. To saboda haka sai to 'yan samarin nan kuma fa sai Allah ya ce Ashabul Kahfi kenan. Da Allah ya ce ga sura guda nan zan saukan ma ita akan Ashabul Kahfi. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Sai ce wa yas'alunaka an zulqarnain, na ji suna cewa wai ka gaya musu labarin sarki Zulqarnain. Allah ya ce ka tsaya, ka ce su tsaya zaka ba su labarinsa. Iya ba su labari, Allah ya gaya masa, ya ba su labari. Kuma duk suka tabbatar da cewa wannan karatu fa haka yake, babu jayayya. To.
مثل سؤالهم عن الروح وذي القرنين وأصحاب الكهف.
Misalin kamar yaya? Irin yadda suka yi tambaya anin ruhi game da ruhi da Zulƙarnaini da Ashabul Kahfi
وعيسى
da Annabi Isa
وحكم الرجل
da kuma hukuncin jefe mutum idan ya zina yana da aure.
وما حرم إسرائيل على نفسه.
Da abin da Isra'ilu ya haramta wa kansa duk Alkur'ani ya yi bayani.
وما حرم عليهم من الأنعام.
Da abin da aka haramta musu na daga dabbobin ni'ima.
ومن طيبات كانت أهلت لهم وحرمت عليهم ببغيهم.
Da kuma daɗaɗan abubuwa tsarkaka waɗanda aka da an halatta musu su, sai Allah ya haramta wa Yahudawa saboda zaluncinsu.
وقوله
Da faɗin Allah da yake cewa
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل.
wannan To shine ayar da muka karanta ɗazu. Da a cikin Attaura ne da Injila. To shugaba ne kuma duk ya zo da wannan.
وغير ذلك من أمورهم التي نزل فيها القرآن.
Da wannan suka zo tambaya ce fa ba iyaka. Haka Yahudawa suka dinga zuwa, suka dinga zuwa iri-iri malam. Wasu ma suka zo suka tare shugaban yayi wafati. Kaga su waɗanda suka zo suna zuwa mutum biyu wanda an taɓa faɗa kisarsu a nan, Al'imamul Gazali ya faɗe ta. Suka ce muna neman shugaban halitta ne, muna neman Sidi Muhammad. Suka ce, aka ce da su a lokacin shugaba ya yi wafati, sati ɗaya kenan da yin wafatinsa, sai ga su sun zo. Yahudawa ne, ka ce daga Kudus muka zo, mun zo ne mun musulunta, amma sai mun masa tambaya waye wakilinsa. Da ku zo nan, aka kai su gun Sayyidina Abubakar. Mun zo mu musulunta ne, an ce shugaba ya yi wafati. To ka ansa mana tambayoyin nan guda uku don mu yadda annabin Allah ne. Ɗan adam zuciya ɗaya ce da shi, a cikin zuciyar nan akwai ƙi akwai so du. To wace katanga ce ta raba ƙiyayyar da soyayyar a cikin zuciyar? Tambaya ta ɗaya kenan. Ɗan adam yana hadda ina mantuwa, me yasa yake hadda, me yasa yake mantuwa? Tambaya ta biyu kenan. Sannan ɗan adam yana mafarkin gaske yana mafarkin ƙarya. To me yake faruwa ya mafarkin ƙarya, me yake faruwa ya mafarkin gaskiya? Wannan tambayoyin fiyayyen talikai za mu yi wa, amma yanzu ya yi wa fati, amma an ce mu zo gurinka yanzu kai ne wakilinsa. Sayyidina Abubakar ya shiru, da ya ɗaga kansa sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Ni ban san tambayan nan, ban san ansa wannan, amma idan kun yarda zan sa a kai ku gurin wanda zai ba ku ansa. Sai ya ce to A kai su gun Umar ɗan Haɗabi. Aka kai su wajen Sayyidina Umar, suka koro masa wannan tambaya. Sayyidina Umar ya ce, ban sani ba wallahi, ban san ansa tambayoyin nan ba, amma za ku yadda in kai ku gun wanda zai ba ku ansa? Ya ce a tafi gidan Imamu Ali. Da aka tafi, aka je aka tarar lokacin ma aikin ƙasa yake a gidansa. Ya fito ya rataye gatari a wuyansa. Ce me ya faru? A tambaya aka zo da ita, kuma aka gaya masa cewa Sayyidina Abubakar ya tura su wajen Sayyidina Umaru. Sayyidina Umaru ya ce a kawo su gurinka. Ya ce ku gaya mun wannan tambayoyin, zan gaya muku ansoshinsu wallahi. Ya ce ni annabi ya gaya mun amsarsu, ku duk tambayar da kuka sani. Kaga fa ba a yi tambayar ba. Ya ce ku gaya mun su, na san tambayar, na san ansa kuma. Shine suka koro masa tambayar nan. Da so da ƙi a zuciya me yake rabawa? Da so da ƙi me yasa ɗan adam ƙiyayya ba ta ratsowa cikin duniyar soyayyarsa, ko soyayya ta ratso duniyar ƙiyayyarsa, kuma daga cikin zuciya ɗaya suke fitowa? Sai ce to masoyina ya gaya mun kafin a halicci ɗan adam da shekara 2000, duk ɗan adam ɗin da Allah zai halitta a jikin ruhinsa ya yi mai downloading ɗin abin da zai ƙaunata da abin da zai ƙi. Idan an zo duniya fitowa abin zai ta yi. Dalilin su Abu Jahil suna ganin kamilin zati, ba a rubuta musu shi ba. Shi sa ya ce a anzartahum am lam tunzirhum, ba su yadda ba wallahi. Shi kenan. Sai suka ce sadaqta wallazi nazzala taurata ala Musa. Wannan ansa haka take. To tam hadda da mantuwa fa, me yasa dan adam yake yin su? Gashi kuma duk daga ƙwaƙwalwa ɗaya ne. Sai ya ce a jikin kwakwalwar ɗan adam ne akwai wani abu na rufi wanda sirantarsa ta sa duk ƙarfin idon ɗan adam ba zai gan shi ba. To a jikin kwakwalwar ɗan adam sai ɗagawa ike yi yana rufewa. Tun ran da ɗan adam ya fara motsi haka ɗaga ina rufewa, ina ɗagawa ina rufewa. Duk sanda ɗan adam ya karanci abu, sanda abin ya ɗaga ya faɗa cikin kwakwalwarsa har abada ba zai manta shi ba. Amma sanda abin yake a rufe, komai karatun da za a biya wa ɗan adam ba zai gane ba. Suka ce kayi gaskiya, mun rantse da ubangijin da ya saukar da attaura gun annabi Musa. To shikenan sai tambaya ta uku. An yi tambayar soyayya, an yi tambayar wato mantuwa, to mafarki fa, me yasa ɗan adam idan ya kwanta sai yi mafarkin gaskiya ko ina ƙarya? Sai ce idan ɗan adam ya kwanta yana bacci, ruhinsa ina fita ya shiga cikin alam na Allah. Idan ga yawo ina ganin malakutu samawati, sai idan ga ganin abubuwan Allah na gaskiya. To idan ya tashi dawowa ruhin, to aljanu suna nan waɗanda ake harbe su in za su je satar ji, to ba za su iya zuwa sama ba, sai su dinga jiran rawukan da suka je sammai suka kewaya suka dawo. To ya su dinga bin su suna dubawa mai wannan ruhin ya gano. To ya su dinga bin su a guje a guje. To a daidai lokacin da ruhin yake dawowa aljanu suna bin sa, to a nan ne zai mafarkin ƙarya. Amma sanda ita fi can saman sirrin halara yake gani. Sai suka ce wannan shine ainihin ilimin da annabi Musa ya ajiye mana a cikin attaura. Ka ba mu addinin musulunci mu karɓa. Dama kuma an gaya mana cewa ku ba masu girman kai ba ne, almajiran fiyayyen halitta. Mun je gun na farko ya ce shi bai sani ba. To wannan siffarsa ce aka ga, siffarku ce aka gaya mana a cikin attaura. Na biyun ma ya ce bai sani ba, siffarku ce haka aka faɗa. Kai kuma da ka sani kai mana bayani.
To haka ne. To duk sirrin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وغير ذلك من أمورهم التي نزل فيها القرآن.
Da wannan na daga al'amuransu wanda Alƙur'ani ya sauka da ita.
فأجابهم
Sai manzan Allah ya ba su amsa.
وعرفهم بما أوحي إليه من ذلك.
Ya sanar da su da abin da aka yi masa wahayi da shi daga wancananka.
ومع هذا لم يحك عن واحد أنه أنكر ذلك
Amma tare da haka ba a hakaito cewa ɗaya ya inkarin abin da manzan Allah ya faɗa daga wancananka ba.
أو كذبه.
Ko kuma ya ce abin da shugaba ya faɗa ba gaskiya ba ne.
بل أكثرهم صرح بصحة نبوته
Bari dai mafi yawansu sun yi bayani da ingancin annabtan manzan Allah
وصدق مقالته
da gaskiyar maganar shugaba.
واعترف بإناده وحسده إياه.
Sannan kuma waɗansu suka dinga furci da kangararsu da hassadarsu ga manzan Allah. Suka ce ba su bi shi ba, kuma duk abin da ake nufi ɗin sun gani.
كأهل نجران.
Kamar suna jirana da suka zo suka ce da manzan Allah su fa suna da shakku da kokonto a cikin lamarin annabtarsa. Sai Allah ya ce to kaga abu mafi sauƙi, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka fihi min al-ilmi fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Allah ya ce abinda nake so yanzu mubahala za a yi. Sun zo sun ce da kai ba su yarda da kai ba gaba ɗaya, kuma an musu za a yi a zo a yi musu. Sai Allah ya ce a ba musu ma za a yi ba, abu mai sauƙi a zo a yi mubahala. Mubahala shine Allah ya ce ga yadda za a yi, ka ce a cikinku kowa ije ya ɗauko na do abu na'ana wa abu na'akum, duk ku ɗauko ‘ya'yanku ni ma in ɗauko ‘ya'yana, wani sa'ana duk ku ɗauko matanku ni ma in ɗauko matana, wa anfusana kowa ya zo da kansa ba wakili ba, mu ma mu ɗauko kanmu ba da wakili ba. To da suka ce an yadda, an yadda ai hakan, ya ce to gobe ku zo. Da safiya ta yi, a cikin abu na'ana wa abu na'akum sai ya ɗauko Alhassan da Husaini. A cikin nisa'ana wa nisa'akum sai ya ɗauko Sayyidatu Nisa'il Alamina. A cikin wa anfusana wa anfusakum sai ya ɗauko kansa da Sayyidina Ali. Ya ce kuma tafi. Shugaba ya ce ni gashi na fito gaba ɗaya, kuma ku fito. Da shugabansu da ikalli shugaba, ka san shugaba wannan zatin nasa da ka gan shi ka ga gaskiya, ba a ganin sa cewa ba a gane me ba, ba zai yiwu ba. Sai ya ce da manzo Allah muna zuwa bari mu karasa tattaunawa. Sai ce kun ga abinda zan gaya muku, kun ga na ce za mu ɗan tattauna ko, to ita ce ƙarshen damar da muke da ita, kar wanda iwaiwaya mu kama hanya mai tafiyar mu. Ya ce wallahi in kuka yadda ya kalle ku yi magana a yau Allah zai shafe asalinmu gaba ɗaya. Kowa ya san annabi ne, kun sani ko? Suka ce mun san da wannan magana, kun ga kuma ya fito gaba ɗayan. Ce to mu kama hanya. Da suka dinga sauri ba wanda ya tsaya malam. Amma duk da haka sai da Allah ya tsine musu albarka ai. Ya tsine musu, ba a ja da shugaba. To ka gani, to ahli Najrana kenan.
وابن سوريا.
Da Ibn Suriya shi ma ina cikin irinsu.
وابني أخطب.
Da Huyayyi ɗan a haɗaba da shi da ɗan uwansa, su ma ka gani ba abin da ba su gani ba. Yana zaune a sanda ishigo Madina, kaga ai sun zo sun same shi, Kaga sai da ishara fage na zama a Quba. A Quba ya fara zama ko? Aka yan kwanakin nan, yadda za ka san mu'ujizarsa shine muhallin duban Allah malam. Wannan yan kwanakin da i a Quba malam, yanzu Quba yau ɗin nan Allah ne ya san mutane dubban da suka je Quba. Saboda ka je kurin ya taba zuwa gurin, kai ma ga ka zo. Kuma da Asabar sai ita tafi can. To a zamansa a Quba, Yahudu da Nasara da masu tambaya da aljanu da mutane da halittun sammai da na ƙasai, ba wanda bai je ya kai cafa a Quban nan ba. To a ciki su Huyayyu dan a haɗabu, kaga sun je rana ta farko, ta biyu suka je suka zauna. Ka gan siffar safa, wannan siffar ita ce ta annabin ƙarshe, ta annabin ƙarshe. Allah ya gaya mana a Taura ya fi kowa kyau. Haka yake ko ba haka yake ba? Dan uwansa ya ce wallahi shi ne ba. To in shugaban dama can gefe suka koma, idan fiyayyen talikai yana magana ina magana, sai ya ce ai a Taura ma an yi maganan maganarsa ko? Sai eh ba gashi yadda ake faɗa a Taura. Ya ce ah to yaya dai? Ce wallahi shi ne. Idan yadda ike buɗe bakinsa ike magana an faɗa a Taura, ya ike yi haka ne. In shugaba ya gaisa da wani tun safe suke wannan har faɗuwar rana. Sai ɗan uwan Huyayyu ice da shi, to yanzu menene abin yi? Yace ai yanzu shine annabi kawai, wannan ba magana, ba wani annabi sai shi. To ya za a yi? Yace yaƙi da shi za mu sake shiryawa. Ba imani, ba magana. Aji fa mala. Haka lamarin shugaba ba wai kurin available abu ba ne sai wanda iga dama yi, wanda bai ga dama ba i shi. Ba haka aka shirya ba. In ya zaɓe ka da shi sai isa ka a ciki. In bai zaɓe ka da shi ba, ba za ka gane shi ba har ran da za ka mutu. Sai ka gan shi ana tambayar ka, ma ta ƙulu fi hazar rajul. Mala'iku suna ladabi a gabansa. To ran nan kuma sai mutum ya dinga rabbir ju'uni, Allah ka taimake ni kamar da ni duniya in canja rayuwar nan sabuwa, ni in gyara laifin da na yi. Allah ya ce kalla, ce to ba za ka koma ɗin ba. Inna ha kalimatun huwa qailuha. Kai ta cewa wai a mai da kai duniya, a mai da kai, wallahi ba za ka koma ba. Nan tun da ka zo baka san shi ba, to kai zaman ka a haka. Ya faɗa ya ce kana shiga kabari ni za a tambaye ka. Wa inna ma tus'aluna fil qabri anni. A kabari ni za a tambaye ku. Wannan duniyar fa ta shugaba sai an tashi kiyama ma tukunna mutane su ga gashi nan a gabas, ka ga mafi yawan mutane ashe can yamma aka tafi ana neman sa, saboda tanakurinsa da girman lamarinsa da gigicewa bayi a kansa. Allah ka ba mu imani, Allah ka ba mu sallamawa ga wannan shugaba, Allah ka sa muna da babban rabo a tare da shi.
وغيرهم
Da waɗansunsu daga Yahudawa.
ومن باهت في ذلك بعض المباهتة.
Wanda i cika baki a cikin wancananka shashin cika baki da ƙarya.
وادعى أن فيما عندهم من ذلك لما حكاه مخالفة.
Suka je suka ce ai mafi yawancin abin da shugaba ya faɗa akwai saɓani da abin da yake gurinmu.
دعي إلى إقامة حجته وكشف دعوته.
Sai Allah ya kira su zuwa su tsaye da hujja, tsaye da hujja da kuma yaye wadda a wannan tasa.
فقيل له:
Sai aka ce da shi:
قل فاتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Ya shugaba sallallahu alaihi wasallama, ka gaya musu cewa su ɗauko a tauran mana su kawo a zo a karanta ta in dai da gaske suke da awar tasu. Har yanzu ba su ɗauko ta ba kuwa.
إلى قوله الظالمون.
Har izuwa faɗinsa azzalimuna.
فقرع.
Sai Allah ya ƙwanƙwashi kawunansu, ya urusta su.
ووبخ. ودعا إلى إهدار ممكن غير ممتنع.
Ya ce su kawo abin da zai yiwu a kawo shi ɗin. Ɗauko a taurace zai wahala? A je a ɗauko ta mana a zo a karanta, in ji Allah. Ai an ƙare musu gudu mala.
فمن معترف بما جهده.
Daga ciki akwai wanda ifurci da abin da i musunsa.
ومتواكه يلقي على فضيحته من كتابه يده.
Da kuma marasa kunya waɗanda suka dinga jefa hannuwansu a bisa kunyarsu daga cikin littattafan nasu.
ولم يوسر أن واحدا منهم أظهر خلاف قوله من كتبه.
Ba a samu wani ɗaya a duniya wanda i bayyana saɓanin abin da manzan Allah ya faɗa a cikin littattafan nasu ba. Har yau so ake a ji wanda ya ɗauko wata kalma a cikin Attaura ko Injila ya ce ga yadda annabi ya faɗa, ga kuma yadda Attaura ta faɗa, an samu saɓani. Ba taɓa samu ba dama.
ولا أبدى صحيحا ولا سقيما من صحفه.
Kuma sannan ba a taɓa bayyana wani ingantaccen abu ko mara inganci na daga littattafan nasu ba.
قال الله تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya ce:
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
Ya kuma zuwa littafi, ƙarja akum rasuluna, ga manzona nan ya zo. Malam, Ubangiji ya yi zancen annabi. Ubangiji shi ya san shirin da iyo shugaba. Amma fa mafi yawa dai, shi sa kullum nake maimaita mana, za ka ga ita shari'an nan tamu bayan ayoyi da suke hukun suke umarni da ayoyi da suke hani da ƙissoshi da aka bayar, wannan ɓangare ɗaya kenan. Akwai ɓangaren suluki da tarbiyya, zikiri, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, ku koma ga Allah, ku yi ta zikiri, ku yi ta ambatan Allah lailan wani haran, wa sabbihuhu bukuratan wa asila, saboda ruhi ya samu haske don ya samu makama a gurin annabi. Ba zikiri, ba istighfari, ba la ilaha illallah, ba yawan salati, ba za a gane komai gurin manzon Allah ba. Idan an karɓi ulumul shari'ati, to akwai ulumul haƙiƙati na ilimin makama da sanin ma ta wane falakin za a iya kallon annabi, ta wace duniyar za ka iya kallonsa har Allah yadda kallon da kake masa na yadda da shi. Yanzu da yawa wanda suke kallonsa, wallahi kallon nan Allah bai yadda da shi ba. Da yawa masu zancensa, maganar da suke yi ba haka ake zancen manzan Allah ba. Da yawa a matsalolin da in an zo za a faɗa ba haka ake yi ba. Kowa kuma ya san a yau duk wata sabga da ake a duniya akwai mustalahatun wannan sabgar da ake. Masu gyaran mota akwai mustalahatunsu, fadar sarki akwai mustalahun da ake amfani da shi. An kaje kai amfani da istilahin da ba shi ake yi ba, sai dai mutum ya dawo da halaka. Wani ya je wai ƙofa kudu ya ce, ni dama ashe ba hankali ne da ni ba. Wai na tsaya a ƙofar kudu na ce da wani, je ka yi min sallama da sarki. Sai suka kama ni suka shiga da ni, suka ɗauko kusa suka kafa min a kaina. Kaga yanzu wannan a je a tura a yo sallama da mutum a nan gurin mustahili ne, ko ba haka ba ne? Kana gidanka wani ya zo ya sami yaro, shiga ka ce ana sallama. Akwai inda nan gurin mustahili ne, ba a yi, ba kuma za a yi ba. To ballantana muhallu nazarin lahi. Ca suke fa, ukhruj ilaina, ka fito ka zo mu imani, shi ake nema a lokacin fa. Allah ya ce ina innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun.
Na rantse maka da girma na da buwayata, masu kiranka ta bayan katangan nan duk mahaukata ne su. Haka za a wanzu ila kiyamun sa'ati ana ce musu mahaukata. Waɗanda suka zo suka jure suka layi a gabansa suka ce mun ba ranmu ko da rai ko da mutuwa muna tare da kai. Ya ce ga hannuna, suka zo suna miƙawa suna shimfiɗawa. Sai ya ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. To malam kaji fa yadda abin nan yake. Hanya kenan ƙwaya ɗaya. Sai Shehu Ibrahim ya faɗa ya ce faman asha yawman bihi tirafin wa hikimatin fa inni bi zikri lil habibi alal aisha.